Wannan man shafawa ne. 'Yar uwa, kin ga wannan man shafawa yana da mugun kyau, yana da inganci. Man shafawa ne wanda yake sa laushi, yake sa ƙamshin jiki. Sannan ne kuma an haɗa shi da sinadarai na wasu magunguna na gargajiya da addu'o'i. Har taimako yana yi wurin kwarjini da farin jini. Sannan ne yana sa mutane su soka ko su soki ko irin gidan aiki ko irin wasu abubuwa haka ko mu'amalar mutane ko ta kasuwa. Gaskiya sirri ne complete bayan gyaran fata yana ayyuka. Saboda tsakani da Allah sirri ne, an haɗa shi da wasu magunguna a ciki na musulunci da kuma addu'o'i. To ba wai kawai man shafawa ba ne normal normal. Bayan ya taimaka ya gyara fata ya laushinta da ƙanshinta, to yana taimako wurin kwarjini, farin jini da mallaka da jan hankalin mutum. Sannan ga sabulun wanka. Shi ma wannan sabulun wankan tsakani da Allah ba wai iya ɓangaren magance ƙurajen fuska ko magance ƙyasbi ko ɓakalwa, mankalwa ba ko wasu abubuwa. Shi ma yana taimako wurin kwarjini, farin jini, karya sihiri da taimako da irin shiga zuciyar mutane. Shi ma sabulu ne da aka yi haɗi na ƙwarai. Saboda kun san dama akwai sirri sai in baka nema ba, kuma addu'a gaskiya ce. To tsakani da Allah yana da kyau, shi ma an yi abubuwa ne waɗanda za su taimaka wa 'yan uwa musulmi maza da mata. Sannan ga wannan fahimin karatu. Shi wannan fahimin karatu domin irin yara da manya waɗanda ba su fahimta. Wannan ana ɗan ɗiba audugan nan ne a kunne ake sata. To kuma ga wannan shi kuma na sha, shi ma fahimin karatu ne. Irin haɗaɗɗun na waɗanda an faɗi, an nanata, an sake sanar da ku sun kasa riƙewa. To wannan taimako ne na basira ta karatu. Yana da kyau shi ma tsakani da Allah. Taimako ne na basirar karatu irin waɗanda ba su da ilimi ko za a ta musu abubuwa ba su ganewa, kansu baya riƙewa. To sai ku nemi wannan sirri.